To wannan mai ɗabi'un da Allah ya halicce shi, Anty Lami, sai ya sako shi zai rayu a duniya. To da ya sako shi, saboda hikimar Allah, sai ya ƙaddara masa zai yi rayuwa wasu turaku guda biyu da suke riƙe shi. Turke na farko sai aka yi shi ya zama gajiyayye, wa khuliqal insanu da'ifa. Gajiyayye ta fuskar ba zai iya rayuwa ba sai da waninsa. Sannan sai aka yi shi kuma aka kuma saka mishi wani bayan buƙatuwarsa ga wani. To wannan gaɓar ita ce daidai da inda muke so mu fito da mata. Sai Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin, haka. Sai Allah ya saka wa maza matsanancin son mata da yara. To wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya sa musu, sai ya zama suna buƙatuwa ga kowace mace.
Na'am.
Ana gaya wa mace cewa wannan namijin yana da buƙatuwa da ke a rayuwarsa. Har aka yi mishi albishir da cewa a aljanna, daga cikin ni'imomin da zai samu a aljanna, saboda an san maƙurar buƙatarsa, akwai mata wa horal ain.
Mata.
Kin ga ana fito da amfaninki da tasirinki a cikin rayuwar mutum. Allah subhanahu wataala ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yake ƴan maza gori, ya ce daga ayoyinsa sai ya halatta muku mata don ku samu nutsuwa a gurinsu. Ana kuma fito da amfaninki cewar ashe ke ba ke ce za ki fi sa ran wai namiji ya sa ki nutsu ba. Ke ce za ki ba namiji nutsuwa.
Shi ne mai samun ma nutsuwa.
Ma'aiki da aka yi wahayin farko sai ya koma gida ya ce wa matar shi, na ji tsoro. Ke lulluɓe ni, na ji tsoron a kaina. Ita ta kwantar mar da hankali, ta ce ai ba abin da zai taɓa ka, kana kaza kana kaza. Da aka je sanda aka yi sulhun Hudaybiya, ma'aiki ya shiga gida yana mutane an musu umarni ba sa bi. Matar sai ta ce ka je ka yi kaza ka fara, za su ji daɗi. Wannan shine expectation. Wannan yana kuma fito mana da ƙwarin gwiwa cewa mata suna da rawar takawa.